Ɗan wasa Arda Güler ya zama ɗan wasan Real Madrid.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
Ɗan wasan ɗan ƙasar Turkiyya mai shekaru 18 ya zo ƙungiyar Madrid ne bayan da ya lashe kofin gasar Turkiyya tare da ƙungiyarsa ta Fenerbahce, kuma ya zama gwarzon ɗan wasa a ƙarshen kaka. Arda Güler yanzu ɗan wasan Real Madrid ne. Ƙungiyar da Madrid suna ƙara yawan 'yan wasa kuma matasa masu ƙwarewa a fagen ƙwallon ƙafa a duniya. Ɗan wasan mai shekaru 18 a duniya ya samu kambun zakaran gasar cin kofin Turkiyya da ƙungiyar tasa ta Fenerbahce a kakar wasa ta bana, tare da zama gwarzon ɗan wasa a wasan ƙarshe. Arda Güler ya zama cikakken ɗan wasa na ƙasa da ƙasa kuma matashin ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa zira ƙwallo a ragar ƙasar Turkiyya. Sabon ɗan wasan na Real Madrid ya buga wasansa na farko a ƙungiyar Fenerbahce ne a watan Agustan shekarar 2021 a wasansa na neman gurbin shiga gasar cin kofin Europa da ya zo gabanin cika shekaru 17 da haihuwa. Güler ya ci gaba da buga wasa yana ɗan shekara 16, kuma ya ci wa ƙungiyarsa ƙwallaye guda uku. A kakar wasan da ta wuce ya buga wasanni 35, inda ya zira ƙwallaye shida ya kuma nuna bajinta a wasansa na ƙarshe na cin kofin Turkiya. Arda Güler ya kasance cikakken ɗan wasan ƙasa da ƙasa tun a ranar 19 ga watan Nuwamba shekarar 2022. Ya fara buga wasansa na farko yana da shekaru 17 a wasan sada zumunci da Jamhuriyar Czech Republic. Yanzu dai ya buga Turkiya wasanni huɗu, inda ya zira ƙwallo ɗaya, ƙwallon da ya ci Wales a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Turai ranar 19 ga watan Yuni shekarar 2023, abin da ya sa ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihin ƙasarsa da ya ci wa tawagar ƙasar ƙwallo. Arda Güler yanzu dai ya zama cikakken ɗan wasan Real Madrid, wanda suka siye shi akan euro miliyan 20. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, Manchester United na dab da kammala cinikin mai tsaron ragar Inter Milan, Andre Onana na Kamaru, bayan ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniya a tsakaninsu. Haka kuma United ɗin tana shirin sayan ɗan wasan gaba na Atalanta, Rasmus Hojlund mai shekara 20 da ɗan Denmark kan fam miliyan 50. Chelsea kuwa sai ta fitar da sama da miliyan 100 idan har tana son sayan ɗan wasan tsakiya na Brighton da Ecuador, Moises Caicedo mai shekara 21. Newcastle na shirin bayar da mamaki, inda take son sayan tsohon ɗan bayan Italiya Leonardo Bonucci na Juventus mai shekara 36 domin ƙara ƙarfin bayanta. A Juma'an nan ne za a gwada lafiyar ɗan wasan Ajax Jurrien Timber a Arsenal, inda ƙungiyar ke da ƙwarin gwiwa kammala cinikin ɗan Holland ɗin a kan fam miliyan 38.5. Ita kuwa Atletico Madrid ta tuntuɓi Tottenham ne kan ɗan wasanta na tsakiya Perry mai shekara 27 ɗan Denmark, wanda ake danganta shi da Bayern Munich. Southampton ta yi amanna za ta samu fam miliyan 50 farashin da ta yi wa matashin ɗan wasanta na tsakiya Romeo Lavia na Belgium mai shekara 19, wanda Chelsea da Liverpool da Arsenal duk suke neman sa. Fulham na dab da cimma yarjejeniya da Willian bayan da kwantiragin ɗan Brazil ɗin ya ƙare a ƙarshen makon da ya gabata. Ɗan gaban Chelsea da Amurka Christian Pulisic mai shekara 24, wanda yake son tafiya daga Stamford Bridge, na dab da koma AC Milan akan fam miliyan 20. Dan bayan Arsenal William Saliba na Faransa mai shekara 22 ya ƙulla sabuwar yarjejeniyar da zai ci gaba da zama a Emirates har zuwa shekarar 2027. West Ham na duba yiwuwar zawarcin ɗan wasan tsakiya na Jamus Denis Zakaria. Da farko ƙungiyar za ta karɓi aronsa ne, amma da zaɓin sayansa gaba ɗaya kan fam miliyan 14.4.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.